Ƙirƙirarriyar fasahar AI ta zo ne domin ta zauna. Kamfanin WhatsApp sun saka AI a cikin manhajarsu domin su ƙara bunƙasa ta, don kada a tafi a bar su a baya. Me zai hana mu ma mu zo mu ga yadda take don mu amfana daga ita? Zo mu je mu ga ya za mu yi amfani da wannan fasaha a WhatsApp ɗinmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku, wanda a wannan lokaci za mu yi magana a kan fasahar AI wadda mun yi magana a kanta a baya, kana kuma a yanzu ma za mu ci gaba da magana a kanta. A baya na yi magana a kan manhajar Bing ta kamfanin Microsoft, wadda za ka yi generating pictures a cikinta, wato hotuna, bayan ka yi prompt, wato ka mata bayanin dukkan abubuwan da kake buƙata a cikin wannan hoto, ita kuma sai ta baka sakamakonka. A yanzu ba sai mun yi amfani da fasahar Bing ba. A cikin WhatsApp ɗinmu da muke amfani da shi yau da kullum, za mu iya amfani da AI don mu generating pictures ko kuma text. Wataƙila kana da wani abu da kake so ka yi na aiki, ko wani discussion, ko wani script da kake so ka rubuta, kawai da ka shiga WhatsApp ɗinka akwai inda a can sama da aka rubuta Ask AI ɗin nan, a nan za ka taɓa. In ka taɓa, za ku yi chat da wannan AI ɗin kamar da mutum kake chat. Za ka faɗa masa duk abin da kake buƙata, shi kuma zai maka. Wataƙila wani report kake so ka haɗa, kawai za ka mai bayani kana so ka rubuta report mai nau'i kaza, mai siga kaza, kuma ga wanda kake so ka yi rubuta wannan report ɗin. To cikin 'yan daƙiƙu zai maka generating wannan report ɗin ya baka sakamakonka. Wataƙila kuma hoto kake so ya haɗa maka, shi ma kawai za ka yi masa bayani ga kalar hoton da kake so ya haɗa maka. Misali, ka zo ka ce kana so ya maka generating ɗin yaro sanye da kayan makaranta, fuskarsa da farin ciki, kuma yaron wataƙila a yankin Afirka ne, sanye da kayan makaranta, fuskarsa da farin ciki, zai tafi makaranta. To in ka yi prompt ɗin nan ka ba shi, zai baka sakamako. Bayan ya baka sakamako, still a wannan hoton, misali kana so hoton ma ya ɗan yi motsi, to za ka yi kamar za ka yi reply akan wannan hoton, sai ka ce "animate it", ma'ana ya motsa. To kana cewa "animate it", ka tura musu, bayan 'yan daƙiƙu za su kawo maka shi, za ka gan shi ya motsa. To haka ake amfani da fasahar AI a cikin WhatsApp. Kuma fasahar AI ɗin nan da muke gani tana matuƙar taimakawa, duk da dai akwai wajen da kuma ba taimako ba ne, domin mafi yawa wasu sun kasance kuma gwiwarsu ta yi sanyi wajen yin wasu abubuwa, musamman na karance-karance, sun fi gane su amfani da wannan fasaha cikin ƙanƙanin lokaci su yi musu aiki. Misali, kamar yanzu mathematics. Mathematics wani darasi ne babba da ake amfani da shi a Najeriya, wanda yana cikin ma sharaɗin cin jarabawa in dai mutum yana so ya yi karatu. To mafi yawa ɗalibai suna ganin wahalar mathematics. Sai aka zo da wani AI wanda shi kuma duk wani solving da kake so a maka na wani equation a maths ko wata formula, za ka saka a wannan AI ɗin, shi kuma shi ma cikin 'yan daƙiƙu zai maka solving ɗin komai ya baka sakamakon shi. To ka ga wannan zai wato rashin taimakawa ga ɗalibai na su ƙi karatu ko wani abu dai makamancin wannan wanda ba haka ake fata ba. A muna fatan a yi amfani da fasahar AI ne ta hanyar da ta dace. Wataƙila akwai wani saƙonni da kake so ka tura kuma ba lallai ka samu yadda kake so ba in ba da wannan fasaha ba. Wannan dai shi ne abin da za mu tattauna a yau, amma an biyo ni a gaba, insha Allahu akwai abubuwa masu tarin yawa da za mu ci gaba da gabatarwa a wannan channel tamu mai albarka. Sunana Abubakar Lecturer dai a koda yaushe, kuma kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna like in bidiyon ya burge ku, kana kuma ku yi comment don ku bayyana ra'ayinku ko kuma ku tambayoyi akan abin da ya shafi a fasahohin zamani. Na gode, sai lokaci na gaba.